Kamar yadda kuka sani, ni ne Nura M Inuwa kuma nake muku wannan magana a halin yanzu. Haƙiƙanin gaskiya, ba abin da zan ce da ku face in yi godiya da fatan alkhairi. Allah ya bar zumunci da soyayya da ƙaunar da ke tsakaninmu. Tabbas kun burge ni kuma kun bani mamaki, musamman na irin yadda kuke min bin ƙwaƙwaf kenan zan ce. Duk wani abu da nawa kuke da buƙatar kusan shi ko kuma kuke bibiyar sa yanda zai zama cewa babu wani abu da ya ɓuya daga gare ku.
Kamar yadda muka yi sanar a wancan bidiyon da muka yi ta kwanaki, Nura M Inuwa zai saki sabon album ɗin shi a ƙarshen Januwari, a wannan watan da muke ciki, ƙarshensa. Saboda mutane da dama suna ta so su samu amsar tambayar nan. To wayanda ba su gane abin da muke nufi ba, muna nufin Nura M Inuwa zai saki album ɗin shi insha Allah a ƙarshen wannan wata na Januwari. Muna roƙo da fatan Allah ya sa hakan ya kasance. Duk da dai mun san a rayuwa dama akwai wani abun da muna tunaninsa zai faru lokacin nan ko kuma wani abu ya zo ya canza shi. To amma dai muna roƙon Allah ya sa ya kasance a ƙarshen wannan watan Nura M Inuwa ya saki sabon album ɗin shi a Januwari ɗin nan insha Allah a cikin wannan sabuwar shekara ta 2021. Muna godiya sosai masoya ma'abota bibiyar Nura M Inuwa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare. Mun gode, mun gode.
Sauti daga Rilkin Abdallah Lokaci. Soyayya ni da ke a yau tai daidai, ki ban so za na baki ƙauna ni ma.
Soyayya ni da kai a yau tai daidai, ka ban so za na baka ƙauna ni
Eh, fahimtar abin da zuciya ta fi ƙauna, yana gungijin da ke na ba sirrina. Muna tare ko da yaushe baban kwana, akan san giza na jure zafin rana. A kullum saboda ke nake nazarina, kawai so nake na saba yi miki hidima.